Dalal fa anna tusrafun. Saboda haka ba wani abin da ke bayan gaskiya sai ɓata. Duk abin da aka ce ya wuce gaskiya, to bayan gaskiyar ɓata ce. Saboda haka duk wanda zai sa riga ta faɗan gaskiya, to sai kuma ya siyo riga ta me? Ta haƙuri, wadda zai sa ma kansa. Sai ya sai riga haƙurin zagi, haƙuri da cin mutunci, haƙuri da bugu, haƙuri da ɗauri. Duk wani abin da kake tunowa na rashin mutunci, sai ka sai rigar da zaka haƙura da shi, sannan ka saka rigar faɗan gaskiya. Saboda ɗacinta, ba kowa za ka yi ma abu mai ɗaci ya iya daurewa ba. Kamar misalin mai gyaran karaya ne, a lokacin da mutum ya karye, idan aka ce ka zo ka ɗora shi, in ya ji wuya, shi da kanshi ma in dai da sauran bakinsa zai riƙa cewa a nemo mai ɗori ya gyara shi. Amma idan aka kira mai ɗorin, ko kuma a kira mai ɗorin ma ba tare da ya sani ba, amma idan aka kira mai ɗorin, lokacin da ake ɗora shi da zagi da bugu da tofan yawu da wani abubuwa dai wanda ba su kamata ba, ba abin da ba zai yi ma mai ɗorin nan ba. Amma in ya samu bacci, yau gobe za ka ji ya fara majinyatansa santi. Yau da gobe ana zuwa ana duba shi, da ya samu sauƙi, gobe za ka ga ya janyo ƙafar da kanshi ya zo gidan mai ɗorin nan yana godiya. To ita gaskiya duk wanda ya faɗe ta domin Allah, shi ya riga ya gama gurin Allah. Kai kuma in ka ji ya rage naka, idan ka yi amfani da ita lokacin, fa ni'ima hiya, Allah yana maraba da kai.